Ga Allah majibincin al'amarin dukkan wata halitta. Muna yi ma mai martaba wakilin gwamna kuma advisor na fannin tsaro, kwamishinan 'yan sanda na Adamawa, Olugbenga Adeyanju, mai martaba Lamidon Adamawa, wanda Galadiman Adamawa yake wakilta, shugabannin addini Kirista da Muslim, deputy commissioners da suke nan, assistant commissioner, chairmomin local government, sauran shugabanni, 'yan jaridu, maza da mata, assalamu alaikum. Na tsaya nan zan yi magana a madadin manoma, kuma na ji abun da dukkan wani shugabanni suka faɗa. Na farko, ina kira ga shi kwamishinan 'yan sanda da kuma mai girma gwamna. Wallahi mun saki abu tun da safe, yasa haka yake faruwa. Chairman na Muslim Council ya yi magana a cikin maganan shi. Da me yasa wannan abu baya faruwa, kuma me yasa yanzu yake faruwa? Mun sake shugabanninmu. Domin duk inda aka ce akwai sarki, akwai hakimi, akwai mai jimilla, akwai mai anguwa ko jauro, su ne alƙalai, kuma su suke gudanar da komai successfully. Mai anguwa ya san wane ne mai fili, jimilla ya san wannan mai anguwan shi ne, hakimi kuma ya san wannan jimillan shi ne, sannan mai martaba ya san wannan hakimin shi ne. Ana zaman lafiya, mu muka ƙi da siyasa ta shigo. So idan muna son gaskiya, sai mu koma drawing board na ba su darajansu. Mu ɗauke su mu sa su a duk wani system da za a yi. Da wannan zama da ba a yi shi ba. Muna ta zama kullum, amma muna raina matsayinsu. Abinda shugaban Capital Flag ya faɗa, gaskiya ya faɗa. Ba yadda za a yi, kai ne mai anguwa, kai ne mai ƙasa, kai aka wakilta, sannan a wayi gari wani an zaɓe shi da bai wuce shekara 1, 2 ko 8 ba, lokaci ɗaya zo ya tozarta ka idon mutanenka. Don me yasa za ka yi? Ya kamata mu gaya kanmu gaskiya. Idan kuka ce hakkin na chairman na local government ne, an faɗa ne kawai. Mai chairman na local government ya isa? Shi fa zaɓen shi aka yi. Akwai ƙauyen da ya isa ya je, akwai ƙauyen da bai isa ya je ba. Saboda me? Mutane suka zaɓe shi, kuma interest nasu ne zai kare. Babu zaman lafiya. Saboda haka in muka koma, chairman ya san cewa hakimin shi in ya kawo ƙaran shi gurin gwamna ko gurin kwamishinan 'yan sanda, za a ɗauki ƙaƙƙaran mataki a kan shi. Ba zai yi ba, domin shi zai tafi, amma hakimi ba zai tafi ba. Shi zai tafi, mai jimilla ba zai tafi ba. Shi zai tafi, jauro ba zai tafi ba. Don me yasa ba za mu ba su goyon baya ba? Saboda haka mu manoma ana rena mana wanda suka ba mu fili. Domin idan mai kiwo ya zo ya shige da shanun shi, muna kallo, wallahi ba zai shiga ba. Yanzu za ka ji ai kwanan nan na yi hira rediyo akan maganar zaman lafiya tsakanin makiyaya da kuma manoma. Kana yanke shinkafanka, za ga waɗansu sun zo sun tambaye ka, "Wane, muna so in ka ƙare ka ba mu dama mu shiga da dabbobinmu." Wani kuma ba zai nemi daman ba, tun baka ƙarasa ba zai zo ya shiga. Amfanin gonarka bai ƙarasa nuna ba. Shi yake kawo fitina. Amma kana ganin makiyayan nan suna nan, suna da shugabanninsu a ɗaɓai, ba a sa su a cikin program ba. Yanzu zuwan da muka yi nan kaf wakili aka kawo. Idan aka kawo a ɗaɓan da aka Mutum ɗaya ko kalan saniya ɗaya ta wuce ta shiga gonanka, in ka ce saniya kala kaza ne, zai ce na wane ne. Ba za a yi kashe-kashe ba, sai kaga an je an duba lissafin gonanka an biya ka. Saboda hakan nan dole ne mu za mu yi commending mutane wanda suke taimakon Adamawa a gaban maganar security. Deputy Commissioner of Police na CID ya ba da number wayan shi. Duk inda abu ya faru, ka kira waya, a take za a ga zo maka. Saboda haka dole mu ba shi commendation, domin da effort nashi da abun da yake yi ya sa kwamishinan 'yan sanda ya samu yadda yake. Sannan kuma za mu ba wa OC na SIB, duk sun ba da number wayansu. Yanzu idan aka yi abu ka zo kana bayarwa a CID, ba a ɓata minti 30 zuwa awa 1 an gane maka damuwan inda abun ka yake, an yi tracking kan mutum wanda da babu shi. Dole mu ba su commendation. Sannan akwai OC na Jambutu, wanda area Jambutu zuwa haka har Tangala, idan abu ya faru dan sanda bai wuce guda biyu, za a ga sun je sun kama mutane, an zo an sulhunta ba tare da an yi kashe-kashe ba. Ku duba DPO Namtari, ƙoƙarin da yake yi. Za ga manta akwai wani lokacin da aka kashe ɗan sandan shi a daji, a ƙwace bindiga, amma da effort na CID an gano shi, an kama waɗanda suka aikata wannan, an kama da bindiga a hannunsu. To muna kira ga kai wakilin gwamna, kuma kai soja ne, kai retire ne but not tired, ka tsaya da abun da kake faɗa, ka rubuta, ka ce Hussaini Gambo Bello na Kura shi ya gaya miki a mayarwa mai martaba da sauran sarakunanmu darajarsu, na in ciyaman bai yi daidai ba zai interest nashi, a yi ƙoƙari a gyara don shi ne zaman lafiya. Ana commending na shi wani lokaci da aka tada fitina a Tino, ya tashi ya je, saboda me? Ya ɗibo wanda suka ji ciwo ya tsaya. Wani lokacin ba maganan makiyayi ba ne da manomi ba, a'a, maganan kabila na kaman fili shi yake kawo fitina. Wannan fili na ne, wannan kaza ne, a fara yaƙi a kan fili. To effort da yake nan ya yi ƙoƙari ya ƙara a kai. Na ji daɗi da kwamishinan 'yan sanda ya ce wannan guri ba na siyasa ba ne, kuma gaskiya ne, ba na siyasa ba ne. Mun zo ne me zai sa Adamawa ta ci gaba.